أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawarsa da ya sake sada mu a wannan masallaci namu na Juma'a na wannan anguwa namu na Damilu, domin ci gaba da karatu da ake gabatarwa a kowane yammacin Laraba tsakanin magariba da isha'i, wanda karatun yana gudana ne a cikin wannan littafi na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Hafiz Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamkatar da faɗan daidai a cikin karatu da za mu yi. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kyautata mana niyyar mu, ya zamanto abin da muke ainihin faɗa muna neman yardarsa ne. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu daman aiki da abin da muke ji na darussa. Sannan muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan aikin, ya sanya mana shi a mizanin kyawun ayyukanmu. A yau insha Allah za mu yi darasi ne na 70 a cikin wannan littafi ɗin, kuma muna cikin matsala da malam yake tattaunawa dangane da addu'a idan mutum ya ziyarci kabari ko ya ziyarci makabarta. To idan mutum zai yi ainihin wannan addu'a, ina ya kamata ya fuskanta? Wanda ya nuna mana cewa an sunnanta a yi ma mamata na wannan kabari ɗin ko na wannan makabarta ɗin addu'a. Wanda a sati da ya gabata mun yi ta tattaunawa akan cewa idan za a yi addu'a ɗin, an ainihin mustahabbantar da cewa a fuskanci ainihin alƙibla, saboda malam ya ce addu'a yana cikin ainihin ibada. A wani hadisi ma manzon Allah yake cewa addu'a mukhul ibadati, ai addu'a shine ma ɓargon ibada gaba ɗaya. To ya ce kuma shi yasa ainihin idan za a yi addu'a ɗin, kamar yadda aka hana yin sallah, hadisin ya ce la taj'alu buyutakum qubura, sallu fi buyutikum, ku dinga yin sallan wasu ɓangarori na nafilolinku a cikin gidajenku, wala tattakiduha qubura, kada ku mai da waɗannan gidajen naku su zama makabarta, saboda makabarta ba a sallah wurin. To shi yasa malam ya ce addu'a ma ya nuna cewa ba za a yi ana fuskantar ainihin makabarta ba ko ana fuskantar wayannan kaburbura ɗin ba, sai dai ko a fuskanci ainihin gabas. To magana na ƙarshe da ya ɗauko mana shine maganar Shekul Islam Ibn Taymiyya, wanda yake cewa Shekul Islam ya faɗa ba da an zakara hadal ma'ana, bayan ya faɗi ma'anar cewa za a fuskanci alƙibla, ya ce wahila idin fa in kanu yastaqbiluna huwa yastadbiruna al-gharba fa qawlu al-aktharina arja. Don abin da muka karanta a baya din cewa sahabbai idan suka zo ainihin kaburburan manzon Allah da Abubakar da Umar, to sukan fuskanci alƙibla ne inda su yi ainihin addu'a, sai zamanto sun sa kaburburan a gefensu. To idan ya kasance haka ne, to malam ya ce to wannan sai zamanto maganan mafi yawan malamai shine kaburburan ba a fuskantar su lokacin da ake ainihin abun nan. Amma kuma idan ya kasance ɗakunan ɗakin manzon Allah ne suke fuskanta, to a lokacin kuma ya ce to sai zamanto maganan Abu Hanifa, saboda shi Abu Hanifa ya ce za a fuskanci ɗakin da ainihin su manzon Allah suke, a yi musu sallama, idan aka gama kuma sai a juya a kalli ainihin gabas sai a yi, ko a kalli Kaba sai a yi addu'a. Wasu kuma suka ce tun farko tun a sallaman ma idan aka zo za a ainihin fuskanci alƙibla ɗin ne, sannan kuma sai a yi addu'a. To Imam Albani zai yi tsokaci akan haka, sai ce kultu, sai in ce laqad taraka Shaykh rahimahullahu ta'ala mas'alatan, lallai Shaykhul Islam ya bar wata mas'ala mu'allaqatun wacce take rataye. Sai ce falam yathbut fi annahum kanu yastaqbilunaha, bai tabbata ba cewa ainihin sahabbai suna fuskantar ainihin ɗakin da aka binne manzon Allah da Abubakar da Umar.
Aw yastaqbiluna al-qabra, ko kuma suna fuskantar wannan kabari. Wa ka'anna dhalika li adami wujudi riwayatin thabitatin anhu, kuma wannan ya tabbata ne saboda babu wata riwaya da aka samu wanda ainihin suna fuskantar ɗakin ko kuma suna fuskantar kaburbura fi dhalik. Malam ya ce walakin law furida annahum kanu yastaqbiluna, to da farlanta cewa sahabbai suna fuskantar kabari din ko suna fuskantar ɗakin Aisha, faqad alimta annahum fi hadhihi al-hala kanu yastaqbiluna al-gharba ko yastadbiruna al-gharba. Yace to a wannan yanayi zaka ga cewa wato yammaci suke kallo, ba wai ainihin Ka'aba, lal qibla, ba qibla ba, li adami imkani dhalika fi zamanihim, saboda a lokacin su ba zai yiwu a fuskanci ainihin wato alƙibla din ba, sai dai a fuskanci gabas din idan har ɗakin za a kalla. Yace wa sabaqa anna al-aktharina yaquluna bi istiqbali wajhihi sallallahu alaihi wa sallam aidan inda salami alaihi. Yace kuma magana ta gabata cewa idan aka zo za a fuskanci fiskar manzon Allah ne sai a yi masa sallama, to idan za a yi addu'a kuma sai a juya. Yace wa hadha yastalzimu istidbar al-qibla. Yace to idan haka ne kuma ya nuna za a yi mai ba wa al-qibla baya. Yanzu misali idan mutum zai zo ta fiskan mamaci ya yi masa sallama, kaga alƙibla tana bayan shi, tunda dama mamatan mu muna binne su ne suna mai kallon alƙibla. Mun gane? To sai ya ce to akwai waɗanda suka ce idan aka zo yi wa manzon Allah sallama, akan zo ta gabansa ne a fuskance shi sai a masa sallama, wanda ina ga shine abin da Abu Hanifa ya faɗa ko. Amma lokacin addu'a sai mutum ya juya baya ya ainihin yi wannan addu'a ɗin. To amma kaga idan ɗakin zai fuskanta, zai zama to kenan yana ta yammaci, sai ya fuskanci kaburburan su, kuma kaburburan suna gefen shi, sai ya ainihin yi musu sallama kuma ya yi addu'a. To kaga in a haka ne za a iya samun matsala ko ya zama to an fuskanci, an sa kaburburan a gaba kenan an yi musu addu'a. To ya ce ya zo lallai ana fuskantar alƙibla ne, ana fuskantar fiskar manzon Allah ne a masa sallama. Wa hadha yastalzimu istidbar al-qibla. Yace to wannan zai sa ainihin a bawa al-qibla baya. Al'amru alladhi naqtahu annahu lam yaqa fi ahdi sahabati. Yace wannan kuma shine abin da muke faɗa cewa bai faru a lokacin sahabbai ba, kama salafa, kamar yadda bayani ya gabata. Fa hada amrun zaidun, wannan kuma wani al'amari ne da ya ƙara nuna mana cewa ala istiqbalil hujrati, cewa ɗakuna ɗin ne ko ɗakin ne za a fuskanta. Wala budda lahu min dalili bi ithbatihi. Ko kuma ya ce fa hadha amrun zaid, sannan akwai wani abu wanda aka ƙara ala istiqbalil hujrati, cewa a fuskanci ɗakuna ɗin. Wala budda lahu min dalilin li ithbatihi, sai ce kuma dole sai an samu dalili da zai tabbatar da haka. Fa hal lahu min wujudin, wai akwai dalilin haka ne? Zalika mimma la a'rifu, amma wannan ya ce shi ban san haka ba. Wala ra'aytu ahadan min al-ulama'i ta'arrada li hada. Yace kuma cikin malamai babu wanda yayi ainihin karo da wannan magana nawa, sawawan fi khususi qabri rasuli sallallahu alaihi wasallam aw fi quburi al-amma, cewa a wajen kabarin manzon Allah ko kuma a wajen kabarin sauran mutane. Malam ya ce na'am, lalle al'amarin haka yake. Istadalla ba'dhum ala dhalika bi hadithi Ibn Abbas qala, wasu daga cikin malamai sun kafa dalili da wani hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi quburil Madinati, wata rana manzon Allah ya zo yana wuce kaburburan Madina, fa aqbala alaihim bi wajhi, sai ya fiskanci wa'annan kaburbura din da fiskansa, wato ya fiskanci ta fiskokin su, ta inda fiskansu yake ta nan ya ainihin abun nan da su kenan, ya tsaya ta gabas ɗin su kenan ko, su kuma suna fuskantar sa. Fa aqbala alaihim bi wajhi fa qala assalamu alaikum ya ahlal quburi, sai manzon Allah ya ce amincin Allah ya tabbata akan ku ya ku ma abota waɗannan kaburbura ɗin. Yaghfirullahu lana wa lakum, muna neman Allah ya gafarta mana da ku da mu da ku. Antum salafuna wa nahnu ala al-athar, ku dai kun gabace mu, mu kuma muna bin ku a baya. To wannan hadisi yana nuna mana cewa manzon Allah ya tsaya ne ta gaban fiskokin wayannan kaburbura ɗin ko sai musu wannan sallama ɗin. Akhrajahu Tirmidhi wa Diya fi al-Mukhtar min tariq at-Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir, ta hanyar ainihin Tabarani amma a cikin Mu'jamul Kabir nashi. Wa qala Tirmidhi hasanun gharib, Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin hasani ne, amma kuma gharibul hadisi. Qultu, Imam Albani ya ce wa fi sanadihi Qabus bin Abi Zabyan, a cikin riwayan akwai Qabus bin Abi Zabyan. Qala an-Nasa'i laysa bil qawi. Imam an-Nasa'i ya ce shi bai da ƙarfi sosai, wato maganarsa ba ta da ƙarfi. Wa qala Ibn Hibban radi'ul hifz. Ibn Hibban kuma ya ce a wannan shi haddarsa ai tana da rauni sosai, shine ma'anar radi'ul hifz ko haddarsa tana da ainihin gargada. Yanfaridu an abihi bima la asla la, kuma yakan wadatu ko kuma yakan kadaitu da riwaya daga mahaifinsa, kuma riwayoyi da ba su da asali. Wato yana zama munfaridi riwaya daga mahaifinsa, kuma riwayoyi da ba su da ma asali, wanda ko da riwayoyi suna da asali, mutumin da ya bayi da ƙarfin hadda idan ya rawaito hadisin yayi ifradi, ana ainihin ya zama shi kadai ne, ana kin karɓan ainihin hadisinsa. Kuma shine hadisin da ake ci masa almunkar ko, kamar yadda Baiquni ya ce wal munkarul fardun bihi rawi gada ko tahmiluhu la yahmilu tafarruda. Sai ya ce qultu, sai Albani ce wa hada min riwayati an abihi. Kuma wannan riwayan Abdullahi dan Abbas da yake cewa manzon Allah ya wuce kaburburan Madina sai ya tsaya ta fiskar su yayi musu addu'a, yana daga cikin riwayan Qabus bin Zabyan daga mahaifinsa. Fala yutajju bihi, kuma ba a kafa hujja da wannan hadisi. Wala alla tahsin at-Tirmidhi, mala ya ce wataƙila inganta wannan riwaya da Imam Tirmidhi ya ce li hadithihi, ga wannan hadisin, hada wannan, innama huwa bi i'tibari shawahidihi, saboda shi Alba Tirmidhi ya kula da hadisai da suka zo suka ƙarfafa wannan, ko kuma akwai wasu hadisai da suke da ma'anar wannan hadisi. Domin malam ya ce fa inna ma'anahu thabitun fil ahadisi sahiha, lalle akwai hadisai da suke da inganci wanda ma'anarsu yana kama da wannan hadisi. Wa qad madha qariban min dhikri qismi tayyib, lalle kuma a can baya mun yi zikirin faɗan irin waɗannan ainihin hadisan min ha daga cikin su. Illa anna qawluhu, sai dai faɗin sa, fa aqbala alaihi biwajhi, sai manzon Allah ya fiskanci ainihin kaburburan da fiskansa. To wannan maganar ita ce ta kawo matsala ko? Fa aqbala alaihi biwajhi, sai ya fiskance su da ainihin fiskansa. Yace munkarun, wannan maganar kan ta zama munkari, li tafarrudi hadha ad-da'if bihi, saboda wannan Qabus bin Abi Zabyan, saboda shi da'ifi ne, kuma wannan hadisi ne da ya rawaito daga mahaifinsa, kuma yana rawaito hadisai da ba su da asali daga mahaifinsa. Malam ce idan arafta hada, idan ka fahimci haka, faqad qala Shaykh Ali al-Qari fi Mirqat al-Mafatih. Lalle Ali al-Qari ya faɗa a cikin littafinsa na Mirqat al-Mafatih, yake cewa fihi dilalatun ala anna al-mustahab fi hali salami ala al-mayyit an yakuna wajhuhu liwajhi al-mayyit wa an yastamirra kadhalika fi ad-du'a aidan wa alayhi amalu ammati al-muslimin. Yace fihi dalilun ala anna al-mustahab fi hali salam, ya ce to ya zo cewa abin da yake mustahabbi yayin da mutum ya zo yin sallama a wajen mamata, alal mayyit, an yakuna wajhuhu liwajhi al-mayyit, cewa ya zamanto fiskansa da fiskan ainihin mamata, wa an yastamirra kadhalika fi du'a aidan, haka nan kuma idan ya zo yin addu'a sai ya aikata haka. Wa alayhi amalu ammatal muslimin, ya ce kuma haka nan mafi yawan musulmi suke aikata. Yanzu daga matsalar satin can zuwa yau za mu ga kaman karatun a rikici haka yake, saboda shi Albani ma yana ɗauko maganganun ne da a nan wannan ya ɗauko maganar malamin da yake ganin ga yadda za a yi, sake ɗauko wani maganar da malamin da zai ce ga zai yi, shi ma sai ya ƙara ƙorafin sa kai. To kenan in muka fahimta maganar, akwai maganganu masu yawa dangane da malamai dangane da wannan al'amari din. Wataƙila can ƙarshe za mu zo mu samu ainihin mafita. Sai yake cewa khilafan lima qalahu Ibnu Hajar, ya ce sabanin abin da Ibnu Hajar ya faɗa, min anna sunnata indahu, cewa sunna a wurinsa, annahu fi halati du'a yastaqbilu al-qibla, cewa lokacin addu'a za a fuskanci al-qibla ne, kama ulima min ahadithi ukhra fi mutlaq ad-du'a, kamar yadda aka sani ainihin a lokacin da ake yin addu'a wanda yake mutlaqi, wanda kaga in dai za a yi addu'a ne, normal addu'a, ana son mustahabi ne mutum ya fuskanci ainihin alƙibla.
Qultu, sai Albani ya ce, wa fi hadha al-istidlal nazarun zahir. Yace lalle wannan malamin Aliyu al-Qari, wannan maganarsa da yayi, dalilinsa da ya kafa ɗin nan, ainihin akwai abun lura wanda yake a fili. Idh laysa fil hadisi illa iqbalu sallallahu alaihi wa sallama bi wajhihi ala al-quburi. Yace cewa manzon Allah shi kaburburan ya fuskanta, ba wai waɗanda suke cikin kabarin ba. Mun gane kenan, kaman yana ta yammaci ne, su kaburburan kuma suna ainihin gabacinsa, to sai ya musu sallama. Ba wai ya zo ne ta gabashi sai ya sa su a gaba haka ba. Amma kaga shi kuma ya ce me zai zo ne yayi wacan bi waje, kamar yadda riwayar hadisin Abdullahi dan Abbas din ma kamar haka take nunawa. Sai dai za a iya cire cewa kuma ya fuskance ta da kabari, ai ba wai wacan bi wace ba. Mun gane, domin cewa ya ai marar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kuburil Madina ko fa aqbala bi wajhihi, sai ya fuskanci kaburburan da fiskansa. To kenan ya sa kaburburan a gaba ne. Da nan sai ya ce fa wajhata wajhuhu bi wajhil quburi, sai ya zamanto ya daidaita fiskarsa da fiskan ainihin waɗanda suke ma'abota kabari ne. To kaga wannan larabci yana da wani wahala sosai. Za a iya faɗan magana kuma za ta iya ɗaukan fiskoki masu yawa. To a nan ne wasu malamai sai su ce wato ai kaza za a yi saboda ma'anar zai iya fidda kaza, ai kaza za a yi. Daga nan kuma sai a samu la'alla shi wannan kuma larabcin dama ba ana son a buƙaci ma'ana ne kawai da fassara, sai a dinga shiga wani abin da ba shi ne. Yace illa iqbalu sallallahu alaihi wasallam bi wajhi al qubur, wa amma iqbalu ala wujuhil mauta, amma cewa manzon Allah yana fuskantar fiskokin mamata, fa shay'un akhar. Yace wannan wani abu ne na daban. Wa huwa yahtaju ila nassin akhar, wannan yana buƙatar wani nassi na daban. Gaira hada, banda wannan hadisin Abdullahi dan Abbas, wa huwa mimma la a'rifuhu, kuma Albani ya ce yana cikin abin da ban sani ba. Yace fal haqu, ya ce abin da yake daidai, annal haditha, cewa wannan hadisi law sabata sanaduhu, da a ce sanadinsa ya tabbata, lakana dalilan wadihan, da sai zamanto dalili ne wanda yake a fili, ala annal marra bil qubur, cewa duk mutumin da ya zo zai wuce kaburbura ko magabarta, yastaqbiluha bi wajhihi hina salami alaiha wa du'a ilaha, to sai zamanto ya fuskanci wannan kaburbura din da fiskarsa, kuma ainihin lokacin da zai addu'a ma yana fuskantar waɗannan kaburbura din. Kaifa ma kana istiqbal, duk yadda ainihin fuskantar yake, ko ta yammaci ko ta kudanci ko ta arewaci. Wa haythu ma yattafiqu, kuma ta duk inda ya ga dama, duna qasdin li wujuhil mauta, amma ba tare da ya nufaci fiskan wa'annan mamata din ba. Ko da ya fuskance su, amma dai kawai dai saboda yanayi ne ya same shi ya fuskance su din, ba wai don ya ɗauke su, ya ɗauki wannan fuskantar su a matsayin sunna ba ne, ya ce to ba matsala. Yace amma wasanadu da'if kama sabaka bayanuhu. Yace to amma sanadin wannan hadisin ainihin akwai diya ko akwai Aliyul Qari ko da'ifun, fala yasluhu al-istidlal bihi aslan. Saboda haka wannan hadisin ba za a iya kafa hujja da shi ba. Malam ya ce wala yunafi ma taqaddama an Imam Malik, sannan kuma haka nan da zai kore abin da ya gabata daga Imam Malik ba, min adam mashru'iyyati al-istiqbal al-hujrati inda du'a, cewa ba za a fuskanci wannan ɗakunan yayin addu'a ba. Al-hikayatu allati ja'a fiha, akwai wani hikaya da ake jingina wa shi Imam Malik, cewa anna Malikan, cewa Imam Malik lamma salahu al-Mansur Abbasi, Ja'far al-Mansur ko ɗaya daga cikin kulafa'u al-Abbasiyin ko, ya tambaye shi Imam Malik an istiqbal al-hujrati, cewa idan mutum ya zo ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗakunan ɗakin ne zai fuskanta ko yaya? Amarahu bidalik, sai ce eh, za ka fuskanci ɗakin ne, sai ka yi sallama kuma sai ka yi wa manzon Allah addu'a. Wa qala huwa wasilatuka wasilatu abika Adam. Yace wannan shine tsarin ka, kuma daga lokacin Annabi Adam har zuwa yanzu haka tsarin yake. Yace li annaha hikayatun batila. Yace wannan labarin, wannan hikaya ɓacacciyar hikaya ce, hikaya ce ta barna, ba ta da asali. Makzubatun ala Malik, kuma ƙarya ne aka yi wa Imam Malik. Wa laysa laha isnadun ma'ruf, Ba ta da wani sanadi wanda yake sananne. Thumma hiya khilafu thabit al-manquli anhu. Sannan kuma wannan riwayan tana ainihin sabawa wata riwaya da ta tabbata wacce aka nakalto daga shi Imamu Malik din, bi asanid thiqat, da kuma sanadin mutane amintattu, ɗalibansa waɗanda suke amintattu da malaman hadisi waɗanda suke amintattu, fi kutubi ashabihi, a cikin littattafan ɗalibansa, kama zakarahu Isma'il bin Ishaq al-Qadi wa ghayru, da kamar yadda Isma'il bin Ishaq al-Qadi da waninsa suka faɗa a cikin ainihin littattafansu, suka hakaito a cikin zantukan Imam Malik cewa ba a fuskantar ainihin ɗakunan yayin yin addu'a ko sai dai lokacin sallama. Wa mithluhu ma dhakaru anhu annahu su'ila an aqwamin yutiluna al-qiyama. Sannan an sake tambayan Imam Malik din dangane da mutanen da idan suka zo ziyartar kabarin manzon Allah sukan tsaya su daɗe, mustaqbilil hujrati, suna fuskantar ɗakin da aka binne manzon Allah, yad'una li anfusihim, suna yi ma kansu addu'o'i. Fa ankara Malik dalik, sai Imam Malik ya inkarin haka, ya ce hakan nan ba daidai ba ne. To kaga tun lokacin Malik ana inkarin mutum ya zo ya tsaya ya daɗe a wurin. Kenan ba yau ba ne abin ko ba Wahabiyawa ne suka kawo ba. Balle ma wani ya ce ai makiyan manzon Allah ne yanzu ne suka kawo wannan tsarin ko. Tun a wancan lokacin su ba su sani ba. Aka ce wani lokaci ba sunna ba ne ma idan mutum yana cikin garin Madina yana zaune, a ce duk lokacin da ya shiga cikin masallacin ko ya zo wucewa wurin sai ya yi wa manzon Allah sallama. Suka ce ba wai haka ba ne, saboda ba a samu su Imam Malik suna yin haka ba. Kuma kaga a wurin suka rayu, sukan shiga masallacin su fita. To in an ce koyaushe sai ka yi, ai sallama zai zama ya yi yawa sosai. To amma lokaci zuwa lokaci ba matsala. To ya ce a zo a tsaya a wajen kabarin a yi addu'a, mutum ya yi makansa addu'a ko wani abu makamancin wannan. Wannan Imam Malik ya yi ma ainihin mutanen da suke lokacin sa inkari. Shi yasa ma malamai suka ce ba wai baya daga cikin ayyukan hajji ziyartar kabarin manzon Allah. To amma an sunnanta a ziyarci masallacinsa ko, saboda yake cewa la tashuddu rihala illa ala thalathati masajid. Baya halatta mutum ya niki gari ya je wani ɗaya daga cikin masallatai ko ɗaya daga cikin wasu wurare domin neman lada sai ɗaya daga cikin wurare guda uku. Ya ce Masjidil Haram, ya halatta mutum ya niki gari ya tafi masallacin harami kuma da niyan ibada, fitarsa ya je din ma ibada ne. Wannan ya tabbata. Ya ce wa masjidi haza, da wannan masallacin nawa, ya halatta ka niki gari ka tafi masallacin manzon Allah, to wannan aikin ibada kake yi, tafiyanka da dawowanka duka ibada ne. Sai ce wa masjidu Iliya, da kuma masallacin Kudus, masallacin abun nan ko Masjid al-Aqsa. Yace shi ma ya halatta mutum ya niki gari ya je. To amma banda waɗannan masallatai guda uku, sai dai mutum ya je a matsayin ainihin yawon buɗe ido, ba wai don ya je lada ba. Yanzu misali mutum ya yi sallah a nan masallacin mu na Juma'a na unguwar Damiru, kaga ai misali kewunta da masallacin Villa ai ba ɗaya ba ne, ko na Abuja. To yanzu ba za ka niki gari ka ce bari in je masallacin Villa tunda yana da kyau in je in yi sallah zan samu lada sama da wanda zai yi ba, a'a. Amma can kuma in ka je, manzo Allah ya ce dukkan wanda ya sallah a masallacin harami raka'a biyu, to za a rubanya masa sallolin 1000, ko in ban manta ba haka hadisi yake ko mi'a alfin min masiwa. Idan mutum ya yi a masallacin harami to za a rubanya masa su 100,000, a masallacin manzon Allah kuma 1000, alfi salatin min masiwa. Shi kuma masallacin Kudus shi kuma 500, ainihin lada 500. To kaga wannan ya tabbata su bi. To tunda za a ziyarci masallacin manzon Allah, to sai a hada da ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai purposely za a je don me, don ziyartar kabarin manzon Allah ba. Ya ana zuwa ne don ziyartar masallacin manzon Allah. To tunda kuma mutum ya zo wurin kuma sai ya je yau manzon Allah sallama domin me, yayi salatu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya samu me, ladan manzon Allah. Ya ce man salla alaihi salatan sallallahu biha ashar. To kaga Malik yana ainihin inkarin haka. Wa zakara annahu min al-bid'a allati lam yaf'alha as-sahabatu wat-tabi'un. Kuma Imam Malik yake cewa a zo a tsaya a wajen kabarin manzon Allah ai ta addu'a, wannan yana daga cikin bidiyoyin da sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, yan baya baya da suke ko wattabi'una lahum bi ihsanin, Da kuma waɗanda suke biyewa sahabbai da kyautatawa. Wa qala, sai ya ce la yasluhu akhiru hadhihi al-umma. Imam Malik yake cewa lallai fa ƙarshen wannan al'ummar fa ba za ta inganta ba illa ma aslaha awwalaha, sai da bin abin da ya inganta na farkon su. Kenan mu da muke yanzu ba amuran mu ba za su zama daidai ba fa sai mun yi abin da sahabban manzon Allah suka yi, sai mun yi koyi da mai sahabban manzon Allah, don manzon Allah ya ce mana mu yi koyi da su. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisi wanda ina ga malam ya karanta mana shi a cikin ainihin masailul jahiliya a wajen albida ko kuma fadlus sahaba, an dai karanta shi. Yake cewa ittabi'u wa la tattabi'u, ya ce ku dinga bi wai ittabi'u wa la tattabi'u, ku dinga bin sahabbai kada ku kirkiro, saboda su Allah ya zaɓe su sai ya mai da su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma duk abun da ya kamata na addini manzon Allah ya koya musu kuma sun yi shi yadda ya dace. So saboda haka dukkan wanda ya ce yanzu zai yi wani addini wanda kuma su sahabban manzon Allah ba su san shi ba, to wannan fa ya zo da wani abun da ba sani ba. Ya ce to saboda haka dole ya zamanto mun bi ainihin gurbinsu. To kaga shi yasa kuma shi Imam Malik yake cewa lallai fa mu yanzu ba za mu kyautatu ba, al'amuran mu ba zai yi kyau ba, addinin mu ba zai zamanto ingantacce karɓaɓɓe ba sai in mun bi irin abin da sahabbai suka yi radiyallahu anhum ajma'in. Saboda su manzon Allah ya riga ya yadda musu da ibadar su gaba ɗaya. Da wani su zai yi ba daidai ba, manzon Allah zai fito ya ce masa kai abin da kai na kaza ɗin nan ba daidai ba ne, ka gyara. Wani an ya zo ya yi sallah a gaban sa, me ya ce masa? Yace irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah, sallar ka bata yi ba. Ya sake yi, ya sake kome da shi, ya sake mai da shi. Daga ƙarshe ya ce la usilu ghaira ya rasulullah, wallazi ba'athaka bil haqq la usilu ghaira. Yace wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ban iya sallah wacce tafi wannan ba. Sai manzo Allah ya koya masa, ya ce ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. To kaga kenan duk wani abu da za su yi, shi yasa sukan yarda da abu ibada ne idan suka yi shi a koye kuma ba a so ko da aya an hana su. Yanzu sahabbai suna yin wani abu sai aya bai sauka ba, manzon Allah bai adiresin nasu akan abun ba, sai su fahimci cewa abun ibada ne. Tunda suna aikata shi. Misali kaman azlu, Jabir yake cewa kunna na azilu, mun kasance muna yin azlu. Azlu shine mutum lokacin da yake saduwa da iyalansa, maimakon ya ainihin bar ruwansa ya zuba a cikin al'auranta sai ya zare saboda bai sun ta ɗauki ciki. Wanda manzon Allah yake cewa wadul khafi, wato ainihin kashe ɗa ne amma wanda yake boyayye. Yace kunna na azilu wal qur'anu yanzilu, mun kasance muna yin wannan abun kuma qur'ani yana saukowa. Yace walau kana shay'un yunha anhu, da wani abu ne da ake ba a so, shari'ar musulunci baya so, lanahana anhu rasulullah. Yace da manzon Allah ya zo ya ce mana abin da kuke yin nan fa musulunci bai yarda da shi ba, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. To amma dai manzon Allah ya ce ko da da hakan mutum yayi, in Allah ya kaddara yaro kuma sai an haife shi. Wannan bai hana a samu yaro din ko? Baya hana. To Allah ya kaddara mutum sai ya zo, sai ya zo. To wannan shine ainihin ƙarshen wannan matsala din na fuskantar ainihin yayin addu'a a fuskanci gabas idan za a yi addu'a din, amma ba laifi idan aka zo a fuskanci ainihin wato koda ta bayan su mamata din a yi musu sallama. Idan zai yi kuma a fuskanci ta ɓangaren da duk dai za a fuskanta, amma in za a yi addu'a sai zamanto ainihin an fuskanci alƙibla. Shi ne dai abin da ainihin yawancin malaman suka tattauna. Matsala ta gaba, matsala ta 122 ko, ya ce wa idza zara qabra al-kafiri fala yusallimu alaihi. Amma kuma idan mutum ya ziyarci kabarin mutumin da yake ba musulmi ba, to shi ba a masa sallama, saboda ba a nema masa aminci ko? Ba a nema musu aminci. Kuma ba a nema musu istighfari, amma kuma ya halatta a je a ga kabarin saboda mai wa'azantuwa da tuna mutuwa kamar yadda muka wuce a baya. Yace wala yad'u lahu, kuma bai masa addu'a. Bal yubashiruhu bin nar, bari ma dai idan ya tabbata wanda yake cikin kabarin ya mutu ne cikin kafirci, sai ya masa albishir da wuta. Ce kai wane, albishirinka da wuta. Tunda ya mutu da kafirci ai. Wanda ya mutu da kafirci kuma ba wani matsala ko an ce masa albishirinsa da wuta ko?
Na raye ne baka isa ba. Na raye ba a cire masa ainihin tsammani. Shi yasa na raye in kai masa wani mummunan addu'a ma sai a ce maka a'a, kai garaje. Mushrikan Makka a yaƙin Uhud suka yi wa sahabbai ba daɗi, har aka ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fasa masa kansa, aka karya masa haƙoransa, sai ya kama addu'a yana ta ainihin musu mummuna yana addu'a, ya Allah ka kar ka bar su su kaza, Allah kai musu kaza. Sai Allah ya saukar da Alqur'ani ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin ba hannunka yake ba. Mun san sun maka ba daidai ba, sun zalunce ka, amma kar ka ce kar Allah ya gafarta musu, kar Allah ya kaza. Yanzu baya halatta ka ce kar Allah ka gafarta wa Bush misali, ko wannan ne yanzu nan me sunan shi, Trump ko, baya halatta, saboda al'amarinsa ba hannun mutum bawa yake ba. Wataƙila wata rana kawai za a zo a yi masa wa'azi, ko sai ka ji an ce maka ya musulunta, ana bikin za a musuluntar da Trump. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ina ai wasu sun fi shi kin musulunci, kuma Allah ya sanya musu musulunci a cikin zukatansu. Sahabbai da yawa da aka ji wani ya ce maka wallahi ni a farko babu wanda nake a duniya sama da manzon Allah da sahabbansa, kuma yanzu kuma ba wanda na fi so sama da manzon Allah da sahabbansa. Allah ya sanya masa shiriya. Kuma dama Allah ya ce shi ya ce yudillu man yasha wa yahdi man yasha, yakan shiryar da wanda yake so kuma ya bar da wanda yake so. To amma idan mutum ainihin ya riga ya mutu ba matsala. Yace malam ya ce ma sai a masa albishir da wuta. Kadhalika amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da haka ne manzon Allah ya umurni fi hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas qal, a hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas manzon Allah yake ce ja'a arabiyyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, wani balarabin kauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna abi kana yasilu rahima, ya ce wallahi babana mutumin kirki ne, ya kasance yana sada zumuncinsa, yana kyautata wa yan uwansa. Wa kana, kuma ya kasance yana da kyauta. Wa kana, ya kasance yana yin kaza. Wa kana, ya kasance yana yin kaza. Fa aina huwa ya Rasulullah? To yanzu da Allah irin wannan alkhairi da mahaifina ina yake yanzu? Qala, manzo Allah ce finnar, mahaifinka yana cikin wuta. Allah ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatun illa annahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum kafirun. Shikenan an gama ko? Duk wani ciyarwa da wanda ba musulmi ba ne zai yi, idan Allah ya taimake shi ya musulunta, akwai yiwuwa abun da ya yi na alkhairi din ya ainihin Allah subhanahu wataala ya mayar masa ya zama alkhairi. Cikin al'amarin Allah yakan iya kasancewa hakan, domin da ya jera ayyuka waɗanda suke ba su da kyau a cikin Suratul Furqan ko, ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna, kaga la yad'una ma Allah ilahan akhar ai shine kafirci ko, iyaka kenan ko. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun, ko ba sa zina. Sai Allah ya kawo manyan manyan laifuka guda uku, sai ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya ce sai mu canja masa munanan ma sai su zama kyawawa. To kaga wannan Allah subhanahu wataala yakan iya yin haka. To amma idan mutum ya mutu, duk abin da yayi sai dai la Allah a rayuwarsa ta duniya saboda kyautatawa da yake yi, Allah kuma ya ƙara masa buri. Addu'o'i da yake yi na Allah ya masa wani abu na alkhairi, Allah zai iya masa, ya amsa masa saboda mai alkhairi da yake yi. To shi yasa wannan da ya zo ya ce gashi abin da yake, amma to ya mutu fa ba a kan musulunci ba. Manzo Allah ce huwa finnar, yana fa cikin wuta. Fa ka anna al-arabi wajada min dhalik. To Sa'ad bin Abi Waqqas sai ce kai, kaman wannan maganar fa ta bata wa wannan balarabin rai, shine wajada ko, ya ji bakin ciki, ya ji damuwa. Ya za ya ce mahaifinsa yana cikin wuta, kuma mahaifin shi mutumin kirki ne, yana ciyar da ainihin baki, yana ainihin zuwa ya sada zumuncinsa, yana yin kaza, yana yin kaza, mutumin kirki ne sosai, ya za ya ce kuma yana wuta? To manzo Allah da ya ga ya murtuke ya hada fiska, fa qala, sai ya ce masa ya Rasulullah, fa aina abuk? To kai ina mahaifinka yake? Qala, sai ya ce, sai manzon Allah ya ce, to a nan kaga malam bai kawo wancan abun nan din ba. Yace haitu ma mararta bi qabri kafirin, ya ce kai bari in baka ma wani aiki, duk inda ka haɗu da kabarin mutumin da yake kafiri ne, fa bashiru bin nar, ka ce albishirinka da wuta. To a lokacin bai musulunta ba.
To kuma manzon Allah ya bashi ainihin assignment. Qala, sai ya ce, fa aslama al-arabi. To wannan balarabin ƙauyen fa sai ya zo ya musulunta ba'du, bayan sun yi wannan ainihin magana da manzon Allah. Fa qala, sai ya ce, laqad khallafani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ta'aban. Yace kai, ni fa manzon Allah ya daura min wani aiki mai wahala. Yace ma marartu bi qabri kafirin illa bashartuhu bin nar. Yace babu wani kabari da zan zo in ga wannan kabarin na mushriki ne, na kafiri ne, face na yi masa albishir da wuta. To ya za ya gane wannan kabari ne na musulmi ko ba na musulmi ba? Sai in an bambanta misali ko? In an bambanta an ce wannan shine makabartan musulmai, wannan shine makabartan waɗanda ba musulmai ba. To in ka zo na musulmai sai ka ce assalamu alaikum, duk da dai bai kamata a hada ba gaskiya, amma da yake gwamnati ne ba yadda muka iya. Da ya kamata na musulmai yana gabashin gari, na ainihin waɗanda ba musulmai ba yana yammacin gari, kaga ba amma kusa da juna ko? Kada ainihin matsalar su ya shafi ainihin al'ummar mu ko? Eh na akwai yiwuwa ya shafe su. Eh, ai ba an ce zama da madaukin kanwa shi yake kawo farin kai ba. Eh, wa to kaga sai ya zamanto suna wani. To in ka zo wajen na musulmai, assalamu alaikum diyara qaumin muslimina wal mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum lafiya. Ko ya ne yake addu'a ne? Astaghfirullah lana wa lakum. To in suka zo kai kuma sai ka ce, in aka zo kan nasu kuma sai ka ce ubashirukum bin nar. Ubashirukum bin nar, saboda me? Sun mutu ainihin ba akan tsari na musulunci ba. Wanda wannan kuma kaga a can da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mataki akan babbansa bayan ya rasu, Allah ya ja masa kunne ko? Yace ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Shikenan an wuce. Eh, kaga wannan shine kuma rashin yin addu'a. Eh, to amma in ka haɗu da su sai kai, in ka gane wannan nasu ne sai kai. Ko misali kana cikin mota sai ka ji gashi ana ta jiniya, sai ka fahimci wannan wani John ne ko wani ainihin abun nan ne, sai kai masa albishir da wuta. To albishirin ka ba. Eh, a lokacin ma ya fahimci cewa haka al'amarin yake, don da rai ya riga ya fita shi kenan ko? Eh, kowa ya riga ya fahimci menene makomarsa. Allah ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan ainihin addini na musulunci. Malai ya ce akhrajahu Tabarani fil Mu'jam al-Kabir. Tabarani ya fitar da wannan hadisin a cikin Mu'jam al-Kabir. Wa Ibn Sunni fil Amal al-Yawmi wal Layla. Shi kuma Ibn Sunni yayi ka fitar da shi a cikin Amal al-Yawmi wal Layla. Wa Diya al-Maqdisi fil Ahadith al-Mukhtar. Shi kuma Diya al-Maqdisi a cikin Ahadith al-Mukhtar. Wal Bazzar ko Bazzar kuma ya fitar da shi fi zawaidihi bi sanadin sahihin, da sanadi wanda yake mai kyau. Wa qala al-Haythami, Imam al-Haythami yake cewa wa rijaluhu rijalu shaykhain ko sahih. Rijal na hadisin din duk rijal ne wanda suke ingantattu. Wa qad akhrajahu Ibn Majah, haka nan Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin min hadha al-wajh, a wannan fiska din. Lakinnahu ja'alahu min Musnad Abdullah bin Umar, amma ya sanya shi a cikin Musnad na Abdullah bin Umar. Idan aka ce Musnad shine idan aka kawo hadisi na mutum ɗaya za a kawo, ana ta faɗansa, duk hadisinsa kawai za a kawo. Shi yasa misali ana cikin hadisin alwala sai a ɗauko kuma na azumi, sai a ɗauko na aikin haji, sai a ɗauko kaza. Shi ba babi babi yake ba. Eh, shi sai a jera maganan wannan hadisan Abdullahi dan Umar ne, sai an gama kaf sai a ɗauko na Abu Huraira, sai an gama kaf sai a ɗauko na Aisha, sai a gama kaf. Shine Musnad kenan. Eh, shi yasa yawanci idan kana son ka samu hadisi a cikin sauƙi a cikin Musnad ko Musnad na Imam Ahmad nan, sai ka nemo waye ne hadisin. Abdullahi bin Amr ne, to sai ka je ka shiga Musnad Abdullahi bin Amr, to sai ka neme shi a hankali za ka same shi. Eh, don ba babi ba ne, ba irin sauran littattafai ba ne an ce ga babu wudu'i, sai a ɗauko hadisin Abdullahi dan Umar, a ɗauko hadisin Abu Huraira, a ɗauko hadisin Aisha, a ɗauko na Uthman bin Affan, a ɗauko a wancan, an ɗauko hadisan kawai za a jera su, sai an gama sai a sake dawowa kuma a ɗauki wani sahabi. To shine ma'anan Musnad. Shi yasa nan malam yake cewa ya fitar da shi a musnadi na waye? Na Umar, na Abdullahi bin Umar ko. Wa qala al-Busiri fi Zawaid, kuma shi Busiri ya faɗa a cikin Az-Zawaid yake cewa isnaduhu sahihun rijaluhu thiqat. Hadisi ne wanda yake ingantacce kuma ainihin mazajen hadisin duka ingantattu ne su. Qultu, Imam Albani ya ce lakinnahu shadhun, sai dai hadisi ne shazi, Hadisi shazi kuma malaman ulu mustalah hadith suka ce shine ainihin mutum ya saba wa nagartattun malamai. Misali, malamai ne guda biyar, sai mutum huɗu duka suka rawaito hadisin, suka tsaya akan hadisin, sai mutum ɗaya daga cikinsu sai saba musu. To sai a ce wannan hadisinsa ya zama shazi, ya zama daban ko a cikin mutane. Shi yasa manzon Allah ma ya ce mana alaikum bil jama'a ko alaikum bil jama'a, faman shadda shadda fi nar, innama ya'kulu min az-zibi min al-ghanami al-qasiya. To kaga shuzuz ba kyau. To hadisi ya zama shazi kuma gaskiya malaman hadisi suna ainihin me da shi. Yace wal mahfuzu annahu min Musnad Sa'ad, amma kuma abin da yake kiyayayye shine hadisin yana cikin Musnad Sa'ad ne, ba cikin Musnad Abdullahi bin Umar. Mun gane wannan? Kama bayyantu fi silsilatil ahadisi sahiha, kamar yadda na ainihin yi bayanin sa a cikin silsilatul ahadisi sahiha. To kaga wannan in ba bincike ba ne ya za ya gane? Kaga shi Tirmidhi ya ce yana cikin Tirmidhi ko ya ce yana cikin Musnad na Abdullahi dan Umar. To shi kuma da ya je bi musnadin Abdullahi dan Umar gaba ɗaya sai bai samu hadisin. A sai hadisin yana cikin Musnad na Sa'ad bin Abi Waqqas ne. To kaga kenan hadisin ya zama in an ce na Abdullahi dan Umar ne, to ba nashi ne. To kaga an samu matsala ko? Eh. To wannan duka yana daga cikin ayyuka da malaman hadisi suke yi. Komi kankantan kuskure da aka samu sai sun gane sun mai da shi. Kaga nan yanzu mun muka ji kawai shi kenan sai a ɗauka dinga abun nan. Yanzu sun an ce hadisi akwai shi a cikin Tirmidhi, sai sun je sun bi sun gani akwai ne ko babu. Eh, ba wai a ɗabaka ɗaya ba ma, sai su nemi kaman guda biyar, 10, duk sai kowanne sai sun duba, su duba wannan, su duba wannan, su duba wannan, su duba wannan. Kuma bayan nan sai sun tuntube wasu: ina da ɗabaka na kaza da kaza da kaza da kaza, akwai wata ɗabaka da kake da shi ne? Sai ce eh, ina da kaza. To ka duba min kaza akwai ne? In ya duba babu, shikenan. To yanzu sun sallamar wannan hadisin kenan babu shi. In an duba an samu kuma sai a tabbatar a ce akwai shi. To wannan yake nuna malaman hadisi ba ƙaramin aiki suke ba wajen tantance waɗannan ainihin zantuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce walil hadisi shawahid, amma hadisin yana da hadisai da za su ainihin ƙarfafa shi. Min hadisi Abu Hurairata, daga hadisin Abu Huraira, marfu'an, wanda yake marfu'i, bi lafzin, da lafazi: idza marartum bi quburina wa quburikum min ahli jahiliya fa akhbaruhum annahum min ahli an-nar. Idan kuka haɗu da ainihin kaburbura na namu na al'ummar da kuma na mutanenku na jahiliya waɗanda suke sun mutu ba akan musulunci ba. Mun gane? Eh, kuburi na anan ba wai kubur na ainihin namu na musulmi ba, ko ba mun fahimta? So in muka haɗu da kaburburan mutanen da suka rayu da mu waɗanda suka mutu akan kafirci, da kuma naku na mutanen ku na jahiliya da suka mutu akan kafirci, to fa akbiruhum annahum fin nar. Eh, ku ba su labari cewa min ahlin nar, su me ma abuta wuta ne ko? Eh, إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله نعم أنيا. إيه. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار. شنو محل الشاهد ko? Duk wanda suka mutu akan kafirci shikenan. Haka nan wancan aya na cikin Nahalin nan ko? Na inda Allah subhanahu wataala ya ce dukkan wanda yayi kafirci sai ya zo yayi ba yayi imani sai ya zo yayi kafirci, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alayhi ghadabun min Allah ko wa lahum adhabun adhim. To haka al'amarin yake, duk wanda ya mutu akan kafirci kan shi kan babu daga kafa, amma wanda yake raye to shi kuma ba isa ainihin a masa abin ba. Bari yi sauri, mai lokaci yana nuna ko. Yace rawahu Ibn Sunni fi al-yawmi wal layla. Ibn Sunni ya rawaito hadisin nan fi amal al-yawmi wal layla bi sanadin fihi Yahya bin Yaman, da sanadi wanda akwai Yahya bin Yaman, Wa huwa sayyi'ul hifzi, kuma shi Yahya bin Yaman yana cikin waɗanda haddarsu ba ta da kyau. An Muhammad bin Umar, daga Muhammad dan Umar. Walam a'rifu an Abi Salama an, ya ce kuma ban san wannan hadisin daga Abu Salama zuwa gare shi ba. Lakin zahira, amma abin da yake fili, annahu Ibnu Amru, cewa Ibnu Amru ne ba Ibnu Umar ba, Ibnu Umar ba Ibnu Umar ba ko? Yace bi fatil ain, da yi wa mai ainun din fata, wa sukunil mimi, da kuma yi wa mimun sukun, thumma alwawu ba'da ra, sannan a samu wawun ba'da ra. Amru kenan ko? Akwai bambanci tsakanin Umar da Amru. Amru shi ainun nashi me yana da fataha ko? A wajen lirabi ma suna da bambanci, saboda shi Amru munsarifun ne, amma Umar ghairu munsarif. Yanzu ba za ka ce marartu bi Umari ba, sai dai ka ce marartu bi Umara. To amma za ka ce ja'a Amrun, ra'aitu Amran, marartu bi Amrin. Kenan Amru shi ismun ne munsarif ko? Shi kuma Umar ismun ne ghairu munsarif. Yawa. Shi yasa sai a bambance ko wannan yana da wawu na ƙarshen sa, wannan yana da bayi da wawu. So wanda kaga wawu sai ka ce Amru, wanda kaga babu wawu ko sai ka ce Umar. Sakata min tabi harful wawi, ya ce a wajen bugu ne sai aka zubar da wawun din. Mun gane? Yanzu idan baka ga wawun din ba, ka gane Umar ne, amma idan ka ga wawun din ba, Amru ne. To in aka cire wawun din ba, to kaga a nan akwai nau'i na tadlisi ko babu? Eh, na akwai tadlisi, har sun gane cewa wawun nan an cire shi. Yace wa huwa hadisun hasan, amma hadisi ne mai kyau. Wa ma dhakarna fi hadhihi al-mas'ala huwa mazhab al-Hanabila. Yace wannan bayani da muka yi na wannan mas'ala shine mazhabar Hanabila ko? Kama fil Kashaf al-Qina, kama a cikin Kashaf al-Qina sun kawo wannan magana, wa ghairihi min kutubihim, da wani wannan cikin littattafan ainihin Hanabila, littattafan su Ahmad bin Hanbal ko? To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓin harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم يسر لنا أمورنا كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت أعلم بحوائجنا فاقض لنا حاجاتنا. اللهم اكفنا شر ما أهمنا وعن الإيمان الكامل بالكتاب والسنة توفنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.